An yi taro na musamman na ɓangaren jam'iyyar ADC a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Taron dai an yi shi ne domin haɗin gwiwa da ma wato tabbatar da cewa baiwa kowane ɓangare na ADC haƙƙinsa. Taron dai na masu ruwa da tsaki da aka gudanar a jihar Kano ya samu halartar irin su Malam Ibrahim Khalil da Nasir Yusuf Gawuna, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, inda kuma aka tattauna ta musamman da kuma shugabannin jam'iyyar na ADC a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a channel ɗinmu mai suna Taskar Malamai, wadda muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullum, siyasa da kuma al'amuran addini. A wannan ranar dai za mu tattauna ne dangane da zama na musamman a abin wadda aka fitar da jadawali na yadda jam'iyyar ADC za ta karkasa da kuma yi ma kowa adalci a cikin jagororin tafiyar a jihar Kano, yadda kuma aka zauna aka kuma tantance, sai dai kasan ya zo da abubuwan mamaki da kuma ake kallon cewa an yi wa kowane ɓangare adalci. Tsohuwar jam'iyyar ADC ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ko kuma wacce wato Malam Ibrahim Khalil ya taɓa yi matakarar gwamna a Kanan, wato tana da kaso 40 a cikin duk wasu mukamai da wasu al'amura da za a gudanar a cikin jihar. Sai kuma ɓangaren Kwankwasiyya da suke da kaso 30, inda kuma ɓangaren Gawuna da ya shigo jam'iyyar ta ADC yake da kaso 40, wato 30. Wannan kaso 30 ɗin dai da Nasir Yusuf Gawuna da shi da magoya bayansa da za su ci gaba da shigowa jam'iyyar ta ADC. Shi kuma wancan kaso 30 na madugun ɗariƙar Kwankwasiyya ne, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma ana kallon irin gwagwarmaya da gudunmuwar da yake badawa. A yanzu haka dai abin da ya rage a jam'iyyar ta ADC, musamman ma a jihar Kano, ana jiran yadda za ta kasance a shari'a da jam'iyyar ADC ke yi a federal, wanda kuma jihar Kano dai babu wani rigima da ya shafi jam'iyya ta ADC. Bangaren tsohuwar ADC dai sun nuna goyon bayan su da kuma amincewarsu kan wannan percentage da aka bayar, wanda kuma ɓangaren Kwankwasiyya su ma suka yi na'am da wannan 30%. Bangaren da Nasir Yusuf Gawuna su ma sun yi na'am da 30% ɗin da aka ba su, da kuma ake tsammanin cewa tsakanin Gawuna da wato Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo za a fidda ɗan takarar gwamna da ma mataimaki a cikinsu. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa jam'iyyar ta ADC a jihar Kano na iya ba da mamaki a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, inda wasu ke kallon cewa jam'iyyar ta APC a Kano, duk da tana tare da gwamnati, so akwai babban ƙalubale a gabanta. Kasancewar da Nasir Yusuf Gawuna da ya kasance tsohon mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ko kuma shine ya takara a jam'iyyar ta APC a shekarar da ta gabata. A yanzu haka dai ana sa ran wato tsayar da Nasir Yusuf Gawunan a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC kuma ƙarƙashin kulawar Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan duka rabon mukamai da kuma 'yan takarkari da za a bayar za su kasance 30% ne daga ɓangaren Kwankwasiyar, inda kuma daga ɓangaren shi ma wato da Nasir Yusuf Gawuna za a zaɓi 30%. Sai kuma tsohuwar jam'iyyar ADC wadda wato a Malam Ibrahim Khalil ya yi matakara kamar yadda aka ambata tun da farko za su samu 40%, ma'ana dai sun fi samun rinjaye da wato 'yan shari'a wato wanda suka kasance, ko kuma za a tabbatar da cewa an ba su wani abu mai gwaɓi ta fuskar ba da damar mukamai tun daga fitowa takara ko kuma mataimakin gwamna da wasu wato kwamishinoni a jihar Kano. Idan ma wato za a iya cewa muddin dai gwamnatin ta kafa wato jam'iyyar ta kafa gwamnati a jihar Kano. Waɗannan dai su ne manufar wannan kashe-kashe da aka yi, kaso 40, kaso 30 da kuma wani kaso 30 ɗin. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da waɗannan hasashe da aka yi a jam'iyyar.